Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku gagarumin majalisi na karatu daga Sheikh Imam Munir Adam Koza, wanda wannan karatu zai zama martani ne ga Dr. Idris Dutsen Tanshi akan maganganun da ya faɗa game da 'yan ɗariƙa. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da Sheikh Munir Adam Koza a ji cikakken karatu mai matuƙar muhimmanci da ya yi, wanda insha Allahu za a ji shin maganganun da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi a game da 'yan ɗariƙar Tijjaniya da masu yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya a game da abubuwan da ya faɗa gare su. Shin shi kenan shi Dr. Idris yana koyar da ɗalibansa zallan karatu a game da janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama da martaba Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa da alaƙa Annabi da sahabbansa kamar haka? Shin yana ware wani lokaci a cikin majalisinsa shi ma ya koyar yau a ce tsantsar ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama za a koyarwa da za a koya wa al'umma kamar haka? Insha Allahu za a ji yacce a Sheikh Munir Adam Koza ya faɗakantar da al'umma a game da ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, musamman wasu daga cikin mawaƙan Annabi sallallahu alaihi wasallama da da yawa daga cikin al'umma ba su san su ba, da sauran bayanai da za a ji. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Manyan shugabanninmu, shehannanmu, malamanmu, jagororinmu da ɗaukacin mahalarta wannan majalisi mai albarka wanda aka shirya don Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon halartar wannan mazauni wanda ake yi wa laƙabi da maulidin sha'irai. Sha'irai manyan mutane ne a fadar manzon Allah. Sha'irai sun samu kyautuka na ban mamaki daga fadar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Don haka sha'irai ba ƙananan mutane ba ne a da'irar musulunci. Zan tunatar da mu wasu abubuwa kaɗan da suka faru da sha'irai a fadar Annabi Muhammad. Don ya zama izina ga sha'iran wannan zamani.
Ya zame musu bushara, amma bisa wasu sharuɗa da ya zama dole su yi mura'atin wasu adab a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Hassan ibn Sabit, Allah ya ƙara masa yadda, sahabin manzon Allah ne, kuma sha'irin Annabi Muhammad ne. Ya samu da wannan yabon ya samu wasu abubuwa na maziya wanda ba sahabin da ya same shi a zamanin manzon Allah. Ba komai ya bashi ba sai yabo. Daga ciki shine mutum ɗaya ɗaya a cikin sahabbai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a kafa masa mumbari a masallacin shi ya hau yayi magana, wanda in ya hau baitoci ne zai yi, ko na mai da raddi wa kafirai ko na yabon manzon Allah. Ba mai hawa mumbarin manzon Allah a masallacin Annabi alaihi salatu wassalam a sahabbai sai Hassan ibn Sabit. Me ya ja masa ya samu wannan matsayin? Shine yabon manzon Allah. Shi ɗin mawaƙin Annabi Muhammadu ne. Ya ishe ka a garin nan a ce, zan misali da mai martaba sarki, a ce a garin nan duk garin nan mutum ɗaya ne wanda sarki yake sanyawa a aje masa kujera a faɗin shi ce zo ka hau ka zauna. Da Allah wannan mutumin ƙaramin mutum ne a wurin sarki a garin nan? To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa Hassan ibn Sabit. Na biyu, sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya samu kyaututtuka daga sarkin Masar, ya ba shi kyaututtuka da yawa. Daga ciki akwai kuyangi guda biyu, kuyangi guda biyu, ya da kanwa. Da aka kama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tun da ya da kanwa ce, ba zai yi sadaka da duk guda biyun ba, saboda Alqur'ani ya hana cikin matan da Allah ya haramta mana, ya ce wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf. Akwai Sayyidatuna Mariyatul Qibtiyya, Allah ya kara mata yadda, mahaifiyar Sayyidina Ibrahim al-Mu'azzam dan Sayyidina Rasulullah. Akwai kanwarta Siri. Abinda zai baka mamaki dan ka san matsayin sha'iri a fadar manzon Allah, da ya ɗauki Mariyatul Qibtiyya ya yi sadaka da ita alaihi salatu wassalam, sai ɗau kanwarta Siri sai ya yi wa mawaƙin shi kyauta, ya ce kai kuma na baka wannan kuyangar. A lokacin da sahabbai duk ga su sai na Abubakar, Allah ya ƙara musu yadda, wanda ɗazu a mahadaran da muka yi can mun ɗan faɗi wani abu akan sai na Abubakar. Amma duk da wannan matsayin, yau ga Annabi alaihi salatu wassalam ya samu kyautar kuyangi guda biyu, ya ɗau ɗaya ya ba sha'irin shi ɗaya don ya nuna maka martabar wannan sha'irar. Akwai Abdullahi ibn Rawaha, ɗaya daga cikin sha'iran manzon Allah. Bari in tuna mana, Abdullahi ibn Rawaha ba kuma mawaƙi ba ne kawai, jarumi ne a fagen jihadi, domin yana ɗaya daga mutum uku da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ba su tuta a yaƙin Mu'tata. Wanda za a ce kwamandan sojoji ne na bataliyar yaƙi a jihadi, ka san ashe jarumi ne, soja ne na yankan shakku. To amma duk da darajar jihadi, kuma a wurin jihadi yayi shahada radiyallahu anhu, amma har yanzu duniyar musulunci ta fi sanin shi da waƙa, saboda abin da ya samu da wannan yaban da yawa manzon Allah bai same shi a cikin wannan jihadin ba na shahara da ɗaukaka. In hakan yana nunawa, za ka iya cewa wani mutum ɗaya ya riƙe rank guda biyu a fadar manzon Allah.
Rank ɗaya mawaƙi, rank ɗaya soja, kwamandan sojoji. Amma sai ya zamana ya fi sanuwa da matsayin shi na sha'iri fiye da matsayin shi na soja kwamanda a bataliyar sojoji, fiye da matsayin shi na sojan da ya shahada a filin yaƙi yana matsayin kwamandan al'ummar musulmi. Wannan zai nuna maka ashe waƙar yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana bai wa mutum wani martaba da wani matsayi da wani fifiko wanda a cikin abubuwa da yawa na kusanci da Allah ba za a samu wannan ba. Mu kare da Ka'ab bin Zuhair. Waɗannan guda uku ba su kaɗai ba ne mawaƙan manzon Allah, amma su suka fi shahara, ka san haka Allah yake. To wannan Ka'ab bin Zuhair mun san cewa kafin ma ya zo ya musulunta, zambo yawa manzon Allah, ya yi wa addinin musulunci zambo. Labari ya iso wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da Ka'ab ibn Zuhair yayi. Manzon Allah ya ce duk inda aka ga Ka'abu, ni na halatta jinin shi, da aka bi da ga kawai. Laifin shi a wurin manzon Allah ya kai matsayin annabi ya ce duk inda aka kai shi, aka gan shi, a kashe shi. An kula? Ashe wannan ba ƙaramin mujrimi ba ne. Wanda annabi zai ce na halatta jinin shi, in an gan shi kawai a kashe, an kashe banza. Akwai dan uwan shi Bujayr ibn Zuhair, shi kuma ya musulunta. Sai yayi maza ya aika masa da sako, ya ce to kaga bakinka ya ja maka, ka zambaci sayyidina Rasulullahi, ka zambaci addinin musulunci, da ka ja bakinka ka yi shiru, da ka rufa ma kanka asiri. Wannan abin da kai manzon Allah ya halatta jininka, wallahi ina gaya ba kai taka tsantsan ka wa zuciyanka shawara. Dan duk ranar da sahabbai suka haɗu da kai, musulmai suka haɗu da kai, za su kashe ka ne. Ko ni ɗan uwanka da ganka kashe ka zan yi. Tunda manzo Allah ya ce a kashe ka, kuma an kashe ka aikin addini ya kai, da haka ko ni ganka kashe ka zan. Ina gaya ma, kafin ka haɗu da wani daga cikin musulmin da zai zartar da umarnin manzo Allah, ka canza shawara. A ciki sai ya haɗa da wasu baitoci waɗanda za su kira shi zuwa ga musulunci. A cikin baitocin yake ce masa: ilallahi lal Uzza walal lata wahdahu takunu naja'u alitanju idza kana naja'u wa tuslimu lada yawma la yanju wa laysa bi muflitin min Allah illa tahirul qalbi muslimu fadinu zuhairin wa huwa la shay'a batilun wa dinu abi sulma alayya Muharram. Yace ina kiranka ila Allah wahdahu, ka zo ka sallama wa Allah shi ɗai, lan Uzza wa lata, ka ƙyale Uzza, ka ƙyale lata, duk ƙarya ne, ka bi Allah kawai. Ila Allah lal Uzza wa lata wahdahu litanju, ka amsa wa Allah dan ka tsira, wa taslamu, ka huta, idza kana najau, in har kana da rabon tsira din. Yace masa ka tuna wata ranar da zaka tsira din, wannan shine lada yawma la yanju wa laysa bi muflitin min Allah illa qahirul qalbi muslimu. Akwai wani wuni wanda in Allah ya ritsa ka a wannan wunin, ba mai tsira sai wanda ya zo wa Allah da kyakkyawan zuciya, ya mai da shi ayan Alqur'ani ɗin nan da yake cewa illa man atallaha bi qalbin salim, shine ce illa tahirul qalbi muslimu. Yace yana gaya maka karab in an magana ka ce addini iyaye da kakanni, ba ubanmu ba ne Zuhairu da ni da kai, to fadinu Zuhairin wa huwa la shakka batilun wa huwa la shay'a. Addinin Zuhairun nan na ubanmu kenan ni da kai, wallahi ƙarya ne, ba addinin gaskiya ba ne.
Shi ma uban Zuhairu din ba shine Abu Salma ba? To shi din man addinin shi alayya muharramu, na haramta wa kaina ba zan ba, kai ma ina kiran ka zo ka yi. Ka'abu sai ya canza shawara, sai ya niyyar zai zo musulunta. Kan ya zo sai shiryo baitoci, ya yi talaffin. An san talaffin wannan irin rawanin nan da buzaye, barakallah, irin rawanin buzaye ba abin da ake gani sai ido. Sai talaffin, sai ya zo fadar manzon Allah. Kan ya yaye fuskar shi sai da ya ce na zo neman aminci tukunna kan a san ko ni wane ne. Annabi ya ce mun amintar da kai, waye? Sai ya buɗe rawani, sai aka ga Ka'abu ɗin nan ne da annabi ya ce duk inda aka gan shi a kashe shi. Sai ce na zo musulunta ya Rasulullah. Ya musulunta, ya kyautata musuluncin shi. Sai ce to kuma na zo da tsaraba. Annabi ce bismillah. Sai fara banat su'adu wa qalbi yawma matbulu mutayyamun ithraha lam yubda makbulu wa ma su'adu ghadatal bayni izranat illa aghannu. Menene zuwa ƙarshe da baitoci masu yawa. Har a ciki yayi wani baiti da ya faɗa sai annabi ya gyara masa. Yace innar rasula la sayfun yusadahu bihi Muhammadun min suyufil hindi maslulu. Manzo Allah ya ce a'a, min suyufil lahi zaka ce, ba min suyufil hindi ba. To bari ku ji inda nake so a isa zuwa ga manƙabar da nake so a gane tasirin waƙa har a zamanin manzon Allah. Mutumin nan da ɗazun nan da sahabbai sun gamu da shi sunan shigawa kuma ya mutu a banza ɗan wuta kafiri. Yanzu nan yau gashi da ya musulunta ya karanta wannan baitocin bai bar wurin ba sai da manzon Allah ya fidda mayafin shi mai albarka. Ya yafa masa kyauta ya ce gashi irin idan sha'iri ya tashi a mai liƙe ko manzon Allah ya fara ya yi masa liƙe da tuwar jikin shi. In dai wanda ɗazu aka ce in an gan shi a kashe, an kashe banza, shine yanzu ya rabauta da tufar da sai na Abubakar bai samu ba, sai na Umar bai samu ba, don ba mu ji inda aka ce manzo Allah ya cire tufan su, tufan shi ya ba su ba. Amma yau ya zo sabon tuba da ya zo da tsaraba sai ga liƙe. Yau duk duniya ko nawa zaka liƙa mashairin manzon Allah, kana ganin wannan abin da ka liƙa zai kai kimar sayan mayafin manzon Allah? Ashe ba wanda ya yi liƙe mai tsada kamar Annabi Muhammad, har yau ba a yi liƙe kamar nashi ba. To amma mu ji da kyau, ba fa komai ake ce waƙa ba, sha'irai, ba komai ake ce waƙa ba. Shi manzon Allah komai nashi na daban ne. Muhammadun basharun wa laysa kal bashari sirful haqiqi wa rabbi taha sammahu, in ji shehu ko a cikin Muhammadul Mustafa aulahu maulahu. Wani sha'iri kuma daban shehu ya kawo baitin shi a farkon tahani'a, Muhammadun basharun laysa kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na daban ne. Shi yasa komai nashi wanda Allah yake yi na halitta sai da ya bambanta da na manzan Allah. Komai na manzan Allah, sorry, sai da ya bambanta shi da sauran halitta. In ka ce ido, a zahiri manzan Allah yana da idanu, amma a ƙirar idan kawai hururu ka gani suna ɗan kama, wa utubihi mutashabiha ne kawai. Amma nashi daban naka daban. Bari in misali, idan manzan Allah shine idan da ya ga Allah, ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kullun siwa hadha wara'a wara'i. Da idan ya ga Allah sai Allah ya ce ma zagal basaru wa ma tagha. Ka ji irin idan annabi ko? To bari mu ji irin naka.
Daman dai naka ya haƙura daga nan Allah. Dan ba naka ba, na Annabi Musa ma da ya daga shi aka yi a karka kara kar ka kara. Falamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzura ilayka qala lan tarani walakin unzur ila al-jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbuhu lil-jabal zuwa ƙarshe. Da haka Annabi Musa ma da ya ce yana so yi gasa da idan Annabi Muhammad, aka ce okay, na Muhammadu nan fa one in town ne. Ban bai na biyu ba fa. Shi nashi original duk naku photocopy, dan haka kai haƙuri ba za ka gani ba, lan tarani abadan, kar ma ka ƙara tambaya daga yau. Da haka na Annabi Musa ma shugaban mu gaba ɗaya alaihi salamu ya nema an ce kar ka ƙara tambaya ina ne da naka. Dan haka maganan mu ga Allah mun haƙura. Maganan garin Jibrilu ko sauran mala'iku mun haƙura. Yau aljanu unguwarku ko na kan kukan bayan gidanku in ya so ya zo da ka sai wata ƴar kama da ya fito ka gan shi, duk mai iya garin nan sai an nemo shi gidan karen nan. Saboda idan ka ya ga wata abin halitta ta bayan gidanka, ɗan aljanin kan kuka. Ashe idan ba iri ɗaya ba ne. Idan da kuma aljani ma an ya gani sai rikice mutane a gida, a rasa kanka a rasa kafanka. Idan ka ce baki, a cikin baki akwai harshe, harshen manzon Allah sai da Allah ya rantse, wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha allamahu shadidul quwa. Ka ji wannan harshen ku? Ka san waye masa tazkiya? Waye tsarkake shi? Allah. Kuma sai da ya rantse. Ina yawan faɗa na kan ce shi Allah wai in zai faɗa mana magana ma sai ya rantse sannan mu yadda? Ai ba sai ya rantse ba za mu yadda. Amma duk da haka sai ya rantse dan mu gane muhimmancin abin da zai faɗa mana. To ka ji harshen Annabi Muhammadu ko? Naka bai Allah bai ce ya tsarkake mana naka ba. To ba sarkin garin nan ba, ba mai unguwar garin nan ba, ba hakimi ko gunduma ba. Ka yi ƙoƙari matar ka ma ta rantse da Allah harshen ka baya ƙarya. Ta ce na rantse da Allah mai gida na harshen shi bai taɓa ƙarya ba, da Allah ta faɗa. Ta ci Qur'ani mu gani. Ai ko bata ce harshen ya taɓa ƙarya ba sai dai ta shi don girmamawa. Akwai yan bebe. To kai da harshen ka matar ka ma ba ta iya tsarkake shi ba. Ɗanka ma ba zai iya rantsa da Allah tun da babanki bai taɓa ƙarya ba, wallahi ba zai iya rantsewa ba. In zai rantse bismillah ga fili nan. Wani ya rantse mana ya ce babana fa bai taɓa ƙarya ba, na rantse da Allah. To kai harshen ka da a gidanka ma bai samu taskiya ba, kai ka san ba irin na Annabi Muhammad ba. A cikin baki akwai yawo. Manzon Allah ruwa ne rijiya guda ba ya da daɗi ko shawuwa baya yi. Duk yawan shi tofi ɗaya manzon Allah ya na yawun shi a cikin ruwan sai ya kyau, sai ya daɗi, sai ya komai daɗi. To kai ba ka zuba yawunka a cikin rijiya ta gyaru ba. Ko tara shi ai kai a kofi ya kai rabin kofi aka ce to shage abinka. Naka ne ba, amma wallahi ba za ka iya ba. Ok, ashe yawun ma kala kala ne, naka daban na sayyidina Rasulullahi daban.
Ƙara sutura.
Komai na annabi da Allah ya tashi sai kala daban. Da ya gama ya kawo mana shi, sai ce to ni dai da na tashi halitta komai nashi daban na yi. To kuma da na kawo shi cikin ku duk mu'amalar da za ku yi da shi ku yi ta kala daban, ba irin yadda kuka yi da wani haka za ku yi da shi ba. Dan abin da za ka faɗa ma wani ka samu lada, in ka faɗa wa annabi ba kai ba zuri'a kamar Allah ya tsine mata har abada. Yanzu da za ka samu wani sai ka ce wani ina maka nasiha wallahi ka ji tsoron Allah ka yi adalci, lada za ka samu ko ba lada za ka samu ba? To irin wannan kalmar wani ya faɗa wa manzo Allah ya ce a adil, Allah ya ce to ban ja ma kunne ba cewa annabi mu'amala ma kala da ba ake da shi, shi zaka kalla ka ce a adil, to ba kai ba zuri'ar ka ma ka ja musu bala'i ila yawmil qiyamah duk tsinannu ne.
Yakhruju min bi'i hadha qaumun. Daga zuriyar shi Allah zai fitar da wasu mutane ga ƴar banzar sallah, kullun sallah mala har ya kir ahadukum salatahu ma'a salatihim. Malam tajawidi wai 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 qira'atuhu ma'a qira'atihim. Amma tun da kakan sai annabi rashin kunya, Allah zai hada da karatun Qur'anin nasu da sallar tasu da tauhidin nasu da wa yaquluna min qawli khairil bariya, duka Allah ce duk sai na tsine musu, ƴan banza ne, saboda babansu ya taɓa manzo Allah. Su ba su suka taɓa annabin ba, da suka zo duniya ma sallah suka yi ta yi mai kyau, karatun Qur'ani da wuri ko ina malam. Amma tun da sun fito daga tsatsan da ya taɓa manzan Allah, Allah ya ce na yi kwandemin wannan salsalar, sun gama. Laifin kakansu ya ce a adil, a adil, kalma mai kyau da wani aka gaya wa, eh, da wani aka gaya ba Annabi Muhammad ba. Allah ya kalli su Abubakar dukansu da girman su nan gaba ɗaya, ya ce to ga wata doka don ku san da wa kuke zaune. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dukum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tashkurun. Da zarar kun tashi magana gaban Annabi Muhammad, kuka ɗaga murya ta isko tashi, to daga yau duk na lalata aikin ku, ko ba zan bari ku gana na lalata ba, balle ku zo ku gyara. Me nake so in faɗa a wannan? Ina so in ja hankalin sha'irai ne. Kai ta kinkiya tun da annabi kake yabo, ka san me zaka zaɓa, wani lafazi zaka faɗa. Wani lokacin zaka faɗi lafazin da zaton ka lada zaka samu da shi. Wallahi in Allah ya yamutse ka da kai da wani taka ya wuri da ku bayan gida, zaka gamu da shi. Zaton ka kai ka faɗa lada zaka samu ko? Wallahi sha'irai ku kiyaye. Shi ya sanya Shehu Musha Ibrahim ya ce abitu bilaili timmi saharana munshidan li dhikri allazi qad tawa bad'an wa mahtama usajilu fihi alwurqa layli wajirati niyamun wajabni kalmazanibi maghraman. Yace ni unazzimu durran lafz fi dhikri wasfihi. Ni dai ga abin da nake, kai ma dan uwa na sha'iru wa asin bi wasfil badr durran munazzama. Yace ni in zan yabi manzan Allah, gwalagwalan kalmomi nake zaba, ba ordinary kalma ba, saboda wanda zan yaba din ai Annabi Muhammadu sunan shi. Idan na tsabo gwalagwalan kuma sai na tsara shi. Yana ba Busiri amsa ne: wadurru yazdadu husnan wa huwa muntazimun wa laysa yanqusu qadran ghayra muntazim. Shi gold da Allah da gold da a tsara shi wani na bin wani, wani na bin wani, yan kai ɗaya, yan kai ɗaya, da au mun ya mutsa shi a leda a baka. Bari duk ba mu san gwal ba, bari misali da abin da muka sani, dala Amurka. Malam Sha'iru, dala ce da kana waƙa ana watsawa, da a bari sai an shirya ta a jere rafa kawunan ma ya zama seti ɗaya a baka, mai bambanci? Duk ɗaya ne ko? Da wanda ake watsa wannan da wanda za a kawo a rafa a sa ma a jihu, mai bambancin su? Ba duk ɗaya ba ne ba? Ko bayan an watsa zaka ce baka so tunda an watsa, sai an shirya su sun zama lublub sannan a baka. Sai shi ce to shi abin da nake zaɓa a yabon manzan Allah gwalagwalai ne. Ko da yake shi gwal in aka jera shi kyau kawai yake karawa, ba daraja ba. Yana nan a gwal ɗin shi ko ba a tsara ba. Sai ce to a haka ma ni sai na tsara su. Unazzimu durran lafzi, alfaz ɗin gwalagwalai nake zaɓa sai in tsara su, saboda ai sufar manzan Allah ne zan ba da labari. Kai ma in za ka yi yabo ka zaɓo gwalagwalai, in ka zaɓo ka kyautata jerawa, shine wa ahsin durran munazzamin bi wasfil badil, shine fasara. Lafuzanka su zama gwalagwalai tsararru, sai kuma ka kyautata su in za ka yi magana janabin manzan Allah. Al-Imam Busiri ya faɗa mana.
Yace da amadda atuhu nasara fi nabiyihim wa hukum bima shi'ta madhan fihi, amma dai wa hatakimi duk abin da nasaru suka faɗa wa Annabi Isa, kar ka faɗa wa manzon Allah, kar ka ce masa Allah ba Allah ba ne, kar ka ce masa dan Allah, shi kam Allah lam yalid wa lam yulad, balle a ce ga dan shi. Amma in ba wannan ka faɗa ba, to wa hukum bima shi'ta madhan fihi, duk abin da zaka faɗa a yaban manzon Allah faɗi, baka ma je wurin da balle a ce ka ƙure. Amma dai kuma wa hataki mika kyautace, ba kuma tunda ka ji an ce ka faɗi abin da ya ga dama ba shikenan kai ta soki burutsu ɗan kalmomin da ya ga dama, kalman da ka yabi wane da wane da ita kuma da ita za ka yabi manzon Allah, a kyautata ya fi ƙarfin haka alaihi salatu wasalam. Da aka sha'irai a kula da wannan gabar, a kula da ita da kyau. Na biyu, masu sa ɗan abin bubbugawa ɗin nan, ka yi iya ƙoƙari kar ka saka wa waƙar ka kiɗan da ya fi waƙar, ya zama muryar can ƙasa-ƙasa, diskon ya rikide. A'a, inda hali ka yi ba kiɗan shi aka fi so. Ko da yake kiɗan bai haramta ba, amma dai in ka bi ka tattara adilla za ka ga khiyaru sahaba na zaune da annabi yau da gobe suna yi ba kiɗan. Su Hassan ibn Sabit, su Ka'ab ibn Zuhair, su Abdullahi ibn Rawaha, su Khansa da sauransu, duk suna yi ba kiɗa, ba inda aka rawaito mana sun yi kiɗa. Baƙin sahabbai wanda kawai sai biki biki suke zuwa shekara shekara su ne mutanen Habasha, su ne suka zo suna kiɗa. To sai aka ce yau ga mutanen Habasha ga yadda suka yi ba annabi, tunda bai hana ba, ba wanda zai hana waƙa da kiɗa, ba wanda zai hana. Tunda an yi a masallacin manzo Allah tun a lokacin ma wasu sahabbai sun yi yunkurin su zo su hana, annabi ya ce a ƙyale su, har ya ba da dama iyalan shi suka fito suka kalla. To duk duniya ba wanda ya isa ya hana ka ka yi yabo da kiɗa, amma baka ji ka koyi baƙi ne, ka yi koyi da baƙi masu zuwa sau ɗaya a shekara. Wanda suke tare da annabi kullum ba sa sa kiɗa, don haka wanda bai sa kiɗa ba ya yi koyi da na tare da annabi kullum, ya rage ruwanka wa za ka zaɓa. Akwai first class, akwai second class. Dole kuma ka yarda su Hassanin nan first class ne. Da haka mu sha'iri a wurin mu mara kiɗa shine first class, dan shine halifan su Hassanu. Wannan kan halifan mutanen Habasha ne mai son ya ɗan kiɗan. Shi ma in kiɗan bai zarce waƙar ba. In kiɗan ya zarce waƙa to fa akwai matsala, ba a ji daga bakina ba. Amma dai a yi ƙoƙari a kiyaye. Na biyu, kowane sha'iri ya zama yana da malamin da idan ya rubuta kasida kan ya fitar da ita a ji, ya je ya samu malamin nan nashi ya ce masa gafata malam, na yi kasida a saurara mun aji, inda aka ji gyara a gyara kan in fidda ta. Kar ka yi gaban kanka malam sha'iru, shi ma zan faɗi dalili na. Kuma kar ka je ka yi na wani sha'iri da ya rubuta waƙar ya je cewa malam, malam na yi waƙa ina so a saurara a ji inda gyara. Sai ce to malam ce to bismillah. Sai ce bismillah Rahman rahim assalamu ya ce kasida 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 da daɗi. Sai malam ya ce to kai ai ba kai za ka gane daɗi ba, bari za ka yi ka karanta mana, in ka ida sai mu ce da daɗi ko ba daɗi. Kai ka mata hukunci daga farawa. To kar ka je ka ce masa kasida da daɗi tun daga fara, ka bari in ka ida shi zai ce da daɗi ko babu. Ka je ka karanta masa ya ji, inda gyara ya gyara. Dalilin mu a faɗin haka, yanzu Ka'ab bin Zuhairin ɗin nan da muka faɗa ya zo ya karanta wa manzon Allah da ya ce innar rasula la sayfun yustaba'u bihi Muhammadun ko Muhammadun min suyufil hindi. Ai shi ya kuma a daka sha'iri ya iya ƙoƙarin shi, amma da aka zo gaban malam su ce a min suyufil lahi ne a wurin, ba min suyufil hindi ba. Kaga ashe sai da ya zo yayi arbinta gaban manzon Allah kan ya saki, annabi ya gyara abin da zai gyara sannan aka saki. Har yanzu ana karanta da min suyufil lahi ne ba min suyufil hindi ba. Da bai kawo gaban manzon Allah aka gyara ba, da za mu yi ta karanta min suyufil hindi. Amma ai an rage darajar manzon Allah. Muhammadu ɗin nan min suyufil hindi, kana ina hindin take ma balle a ce suyufuha sallallahu alaihi wasallam.
Duk da a wurinsu tashbihi ne, yana sifanta, yana shabbaha manzon Allah da suyuful Hindu, wanda su ne mafi kyawun kira, wanda Bahaushe ke ce magaya ma jini na wuce, wanda in ta yanka ta wuce sai ta wuce jini ya fito. Da haka ita in ta yanka ba a ko goge jini dan bata dangwala ba. Sai yake so ya nuna maka yadda wannan takobin take a jerin ƴan uwanta ta kubba, haka manzon Allah yake a jerin ƴan uwan shi mutane. Kaga tashbihi. Amma duk da haka sai manzon Allah ce shi da tashbihin bai zauna masa ba, a cire min suyufil hindi a ce min suyufil lahi, da ai idafan shi zuwa ga Hindu. Hindu yana ta faɗin Hindu, kar ku ɗauka wata mata inda yace ake magana Hindu. Da idafan shi zuwa ga wata ƙasa wanda take da makeran takobi, kara a idafan shi zuwa ga Allah. Kaga ya nuna mana ladabin ya ake mu'amalantar yabo a cikin janabin manzon Allah. Tasbihi aka yi, amma sai ke ganin Rasulullahi ne, komai na wani Allah ne. Da haka na fi ƙarfin za a yi wani tasbihi na kamar yadda ake tsame gashi daga man shanu, kaga ko taban shi baya biyowa. Sai ce na yadda zaka iya, amma ka je ka samu Abubakar, ya fi ka san nasaba da gidajen Larabawa, sai ya yi maka bita, kai kuma sai ka ɗora a kai. Ashe a nan da ƙwarewar Hassan bin Sabitin da sabon shi da waƙa, ka san Hassan bin Sabitin ƙwararren mawaƙi ne tun kai shiga musulunci, kuma lokacin da ya shiga musulunci ma ya fi shekara 60. Don haka ba yaro ba ne, tsoho ne, ba sabon shiga ba ne a waƙa, tsohon hannu ne. Zamanin jahiliya ma ya fi da yawa daga mawaƙan jahiliya ƙwarewa. Amma a haka annabi ya ce a'a, tunda a janabi na za a yi magana, kana buƙatar ƙarin workshop, ka je a ƙara baka training, saboda in da kana magana akan wane da wane, yau fa za ka yi magana akan Rasulullahi. Da haka sha'irai, lalle lalle ya zama wajibi kuna komawa zuwa ga malamai kafin ku saki kasida. Wannan shine shawaran da nake bayarwa. Abu na uku, a kai in faɗa. An yarda a wannan majalisin duk abin da ya zama gaskiya ne in faɗa, ko za ta yi ɗaci, ko kwa dai kawai a lallaɓa a faɗa mutane abin da suke son ji. To fa in ta bi daga daga, ba aibatawa ba ne, gyara ne, duk kayanmu ne. Yadda ake zuwa lokutan majalisi haka, kaga ko majalisin aure ko wani abu, in ka ziraɓo ta kusa da wurin, sai ka yi da gaske za ka bambance wannan sha'iru ne ko ɗan asharalla ne. An turnike wuri da kiɗe-kiɗe, an saki wani disko mai tsanani, maza da mata ana cuɗanya, ana rawa, ana abubuwa. Kai, zaton ku wannan abin zai yardantar da manzan Allah kuwa? Duk waƙar da kai in bata yardantar da manzan Allah ba, kamar ba kai ba ne. Da ina na gane wannan? Shehu Ibrahim ne ya faɗa. Yace alaika salatullahi thumma salamuhu liyurdi Rasulallahi kullu sana'i. Fata na duk abin da na tsara na yaban manzan Allah, Allah ya sa yardantar da annabi. Allah ya sa kar aje na yi abin da annabi kuma zai ce ban yarda da wannan abin da kai ba. Yanzu kai malam sha'iru kana ji a ranka ka saki diskon nan, mata su zo suna cakuɗa da maza, kuna tiƙar uwar rawa, kuma a ce wai wannan abin ana neman yardan manzan Allah da shi. A sake bitar abin nan a hankali, a duk hanyoyin gyarawa. Na biyu, duk yadda kasida ta shero ka ji daɗinta, kana mura'atin lokacin sallah. Ai kai musulmi ne, ba abin da ya kai sallah fa a wurinka. Wa ma taqarraba abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Su kuma wannan sunan su ma as-salawatul farida, as-salawatul mafrudat, farida sunanta. Dan haka duk abin da zaka yi ya ci karo da lokacin sallah, bashi. Na taɓa yi wa zakirai irin wannan nasihar. Wani zakiru kawai sai shaidan ya mai wahayi, sai ce mu akran kalla da nake ce in ana zikiri lokacin sallah ya kamata a bar sallan nan ayi zikiri. Sai ce mu akran kalla, Amma ai zikirin ya fi sallah. Qur'ani ya faɗa, kaga yayi ƙoƙari ba. Yana cewa a inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari wa la dhikrullahi akbar. To me laifin zakiru tun da shi yana yin abin da ya fi sallah? Kawai dan ya shanya sallah kawai an ci gaba da zikirin, ai zikirin ne gaba da sallah. Na ce masa eh ga ka yi ƙoƙari, amma bambancin inda yake inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawqutan, ita lokaci gare ta in ya wuce ba a so ya wuce. Shi kuma zikiri kowane lokaci nashi ne. Tunda an samu arashi zikiri ne duka kowane lokaci nashi, sallah ne wani lokaci ayyananne, sai suka ci karo. To ka bar wancan din dan ko in an jima ma kai yayi, kayi sallar da in ka bari aka jima kayi ne. To balle kasidu. Haka dolen sha'irai ne a inda suke to su tabbata suna mura'atin lokacin sallah. Duk abin da suke yi da lokacin sallah ya yi, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin alhamdulillahi rabbil alamin, aje ayi sallah, sai a dawo a ci gaba ala barkatullah. Abu na gaba mu siya wa sha'irai, sha'iranmu a wannan zamanin gaskiya kashi biyu ne. Akwai waɗanda sun san abin da suke yi, amma akwai waɗanda ba maganan dama-dama hagu ma ba su da shi, kuma sun ba da gudunmuwa wajen lalata mana aƙidar musulunci da tauhidi. Kaji ana ɗaukar sufofin Allah ana ba manzan Allah, ana ba Shehu Ibrahim wai da sunan soyayya. Wallahi wallahi duk wanda ya ɗau sufofin Allah ya bai ma wani Allah, wannan mutumin mushriki. Don haka ba abin da za ka yi ka burge bayan ka zama mushriki, kana buƙatar ka dawo musulunci ne ma awwalan. Manzon Allah ba Allah ba ne, Shehu Ibrahim ba Allah ba ne, manzon Allah bawan Allah ne, Shehu Ibrahim bawan Allah ne. Yana faɗa na cewa ara annani abdul maliki haqiqatan fala hazza lil aghyar fil qalbi la shayna, ara annani abdul malik. Dan haka da mu masu saurare, saboda ba zan ce da shugabanninsu ba, irin waɗannan mushrikan sha'iran ba su da shugaba. Zaka iske ko sun yi intisabi da wata zawiya, ƙarya suke. Da zaka je ka tambayi shehun zawiya, in dai mustaqimi ne ba irinsu ba, saboda a shehunan zawiyan ma akwai waɗanda ba da gaske ba ne, kawai gudaddun zawiya ne kawai suka haɗu da 'yan sharholiya 'yan uwansu, suka gina wani ɗan ɗaki suka ce zawiya, suke rashin mutunci a wurin, daga shehannan har ɗaliban nasu duk 'yan iska ne. To in dai shehin mustaqimi ne ka samu irin wannan zindiƙin sha'irin yana danganta kanshi da wannan, wallahi da za ka yi takakkiya ka zo ka tambayi shehi, aka rawa kalla wannan nan ɗan zawiyan ka ne, zai ce eh na ji yana cewa, amma ba na ganin shi wazifa. Don haka da mu masu saurare da sauran jama'a, ya kamata sha'iran nan ba wai magana su burge mu ba, ba wai magana mu janyo su cikin harkokin mu ba, ko waƙa suka yi muki saurare. Inda suke kar mu je, inda muke kar mu bari su zo, mu bari su inganta musuluncin su, su kyautata aqidar su, su gyara tauhidin su. In ya so daman ba mu ƙi su ba dan zatin su, mun ƙi su dan aikin su. Radda suka bar aikin suka dawo, shikenan namu ne. Fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Daga mu ba mu kyamace su akan wane dan yana da suna wane ba muka kyamace shi, abin da yake faɗa yake aikatawa muka kyamata. Yau in ya bari mun fi kowa murna. Dan haka irin waɗannan sha'iran dole ne mu tsarkake tarukanmu daga ire-irensu. Za ka ji wani masha Allah fasaha iya fasaha, sai dai mu amfanin fasahar da ƙarshen ta za ta zamar da kai zuwa ga halaka kai da shi. Wannan shine nasihar da zan yi a Abin da ya shafi sha'irai. An maganan cewa in yi magana akan tarbiyya da kuma maganan ilimi, to amma tayi ga Maulana zaune da sauran malamai a gurguje. Shi ilimi, duk abin da kaga yayi kyau, ilimi ne mai da shi mai kyau. Duk abin da kaga yayi muni, ilimi ne mai da shi mummuna. Rashin ilimi shi mai da shi mummuna. A matsayin mu na 'ya'yan Adamu, Allah ya fifita baban mutum kan ya halicce shi, sai da ya shela ya gaya mala'iku, zan halicce shi kuma mai daraja ne. Wa qala rabbukum lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha wa yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala, me ya ce? Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Akwai abin da malaman balaga suke ce masa bara'atul istihlal. Mai magana daga lokacin da ya kalman farko biyu zaka san ina ya nufa. To abin da Allah ya ce wa mala'iku, inni a'lamu ma la ta'lamuna, a'lamu ma la ta'lamun, bara'atul istihlal. Wannan halittar in ta zo da ilimi za ta bi. Shi yasa ce inni a'lamu ma la ta'lamuna, sani na da rishin sanin ku shi ya haifar da Annabi Adamu. Ilimi. Abin da yasa na faɗe shi, na faɗi girman shi, ilimi. Abin da yasa kuka sauke shi kuka aibata shi, rashin ilimi. Aiko da aka kawo Annabi Adamu, wa allama Adama al-asma'a, kaga wa allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradahu 'ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum. Sai suka ce me? Qalu subhanaka la ilma lana. To tunda yanzu ga al'alimu ga ghayrul alimi sun hada a taro, duk yawan ibadan ghayrul alimi ɗin nan akan al'alimu sai ya duka ya gaishe shi, sai ya duka ya masa sujada. Aka sujjadantar da su ga Annabi Adamu da me? Da ilmi. Annabi Muhammad, saƙon shi na farko na Alƙur'ani, me Allah ya ce masa? Iqra, iqra. Da Allah ayi karatu, harkar ilimi ne ko harkar jahilci? Allah tabaraka wa ta'ala bai taɓa cewa manzan Allah roƙanni wani abu ba, ka ce in ƙara ma, sai abu ɗaya tak. Alarammomi inda na biyu sai ku gaya mun, ni ban san shi ba. Na dai ji Allah ya ce manzan Allah wa qur rabbi zidni ilma. In akwai wani abu da ya ce kuma ka ce rabbi zidni malan a Qur'ani, sai a ce mun ayar ta makale waje jan kaza ne. Okay, a ci gaba? Ana ji na yi magana? To shikenan. A kafin a tada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah yi masa umarni da me? Da cewa ka roƙe ni ka ce in ƙara maka ilimi. A zatanka akwai wani abu wanda manzon Allah yake buƙatar sanin shi wanda da bai san shi ba? Babu. Dalili kuwa ya faɗa da kanshi sallallahu alaihi wasallam. Yace lokacin da ya Isra'i da Mi'raji, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce masa, ya Muhammadu, a tajri fi ma yaqtasimu al-mala'ul a'la? Ka san al-mala'ul a'la cikin me suke tattaunawa? Yace ban sani ba ya Rabb. Yace sai Allah ya dora ta daman shi akan ƙirji na, ya ce wakilta ya daihi yaminu. Sai ce a nan fa'allamani ilmal awwalina wal akhirina wa zadani ilman. Manzo Allah ya ce Allah ya sanar da ni ilmal awwalina kafin yanzu, daga farkon halittar duniya zuwa yanzu, duk abin da sunan shi ilimi, wani abin halitta ya san wannan abin, sai da Allah ya sanar da ni a take a wurin. Wa ilmal akhirin, daga yanzu ila an yarisa Allahu al-arda wa man alaiha, duk abin da sunan shi ilimi, wani abin halitta ya san wannan ilimin, Allah ya sanar da ni. Wa zadani ilman, ya kuma bani ilimin da babu wanda ya san shi min al-awwalina, ba wanda ya san shi min al-akhirin. Manzon Allah. Amma haka sai Allah ya ce masa wa qur rabbi zidni ilma. Me ake so mu gane ne? Ana so a nuna maka cewa ilimi ba abin da ya kai shi fifiko, shi ya sanya manzon Allah, Allah ya umarce shi da ya roƙe shi ilimi. Ana so a nuna maka ilimi ba a ƙure shi, shi yasa wani hadisi ya ce mana itlabul ilma min al-mahdi ila al-lahd. Ka nemi ilmi tun daga tsumman zanen goyo har zuwa zanen mutuwa, likafani kenan. Ma'ana daga radda ka goyo duniya ka fara neman ilimi. Kar ka ce yau na daina sai ranar da ka shiga kabari, ka shiga likafani. Amma ma baina zawa zaka lokaci ne neman ilimi. Da haka al'ummar musulmi, addinin mu addini ne da aka gina shi akan a nemi ilimi. Ɗariƙar mu ɗariƙa ce da aka gina ta akan a nemi ilimi. Faidar mu faida ce da aka ɗora ta akan a nemi ilimi. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu yana da shekara 22 ko da 4 ya fara rubuta littafi Ruhul Adab. Shekara 22 ko da 4, ba na manta ba ne yasa nake cewa da biyu ko da huɗu, riwayoyi ne akan yaushe aka haifi Shehu. Amma ya rubuta Ruhul Adab yana da shekara dubu a shekara ta 1342 fi amil isnaini wa arba'ina ba'da salasa asharatin ma'ina, 1342. To idan an haifi Shehu 1320 a riwayar Aliyu Sisa radiyallahu anhu wanda ya rubuta a muqaddiman Kashiful Ilbasi, kaga shekara 22 kenan Shehu yake shi. Idan an haifi Shehu shekara 1318, wanda shine riwayar Shehu Ibrahim din da kanshi, to kaga Shehu yana da shekara 24 ne. Amma ko da shi riwayar shi ya ce an haife shi da 318 ne, sai cewa Ali Sisa, to kai ina ka ji an haife da 320 ne? Da ya kawo masa rubutun da akan tarihi, sai ga ya rubuta an haifi Shehu a watan Rajab shekara ta 1320, sai ce ina ka ji wannan labarin? Ni dai na san da 318 aka haife ni, kai wa ya gaya maka da 20 aka haife ni? In kana da wani dalili haka shikenan ka bashi, amma ni dai na san da 18 aka haife ni. Haka Shehu radiyallahu anhu yana da shekara 24 ya fara rubutu na littafi. Ka san ko ba a fara rubuta littafi sai an zama malam. To shi tun yana da shekara 20 da wani abu ya zama malam. Kuma Ruhul Adab, ka tambayi marubuta, duk mutumin da ya rubuta littafi kafin ya kai shi a maɗaba'a, in ya sake bita sai ya ga ya kamata in gyara nan, in canza nan, in ƙara nan, in rage nan. Har bayan an yi ɗab'in shi, in aka zo za a tafi zuwa ɗaba'a ta biyu sai an yi i'ada, an yi i'adatun nazar a cikin shi. Kaga an gyaggyara wani abu, sai ka ji an ce hazihi taba'a musahaha wa munaqaha kaza kaza, saboda an gyara gyare. Amma Ruhul Adab an ce shi kam da Shehu radiyallahu anhu ya rubuta shi, da ya aje alƙalamin har yau ba a ƙara gyara komai a cikin shi ba, ba a ƙara ba, ba a rage ba, bai ga inda ya ga nan kuskure ba ne da kaza ya kamata in ce, bai gani ba.
Dan an ƙare fa, ba wai ana ƙoƙarin koyo ba ne yanzu. Shine kuma littafin shi na farko da ya fara rubutawa, amma ka ji dukkan da ke cikin littafin tun da ya rubuta har yau bai gyara komai ba. Wannan shine shehun mu, shine shehun da ya je Masar suka ce masa kai shehul Islami ne. Shehul Azhar ya ce al'ummar musulmi muna cikin nutsuwa matuƙar akwai ire-irenka a cikinsu. Mun san ba abin da zai samu musulunci. Duniyar musulunci da duniyar ilimi ba ta da fargaba in dai a cikinsu akwai irinka. Haka Shehul Azhar ya faɗa Shehu radiyallahu anhu. Wai zaton ka Shehul Azhar da yawa Shehu Ibrahim irin wannan taslimin. Kai me ka fara ji a ranka cewa shi ne dalilin da ya sa mai wannan taslimin? Wallahi ilimi ne. Su abin da suka sani kawai ilimi. An karanta, an haddace, an iya. Don haka wanda ya karanta bai haddace ba bai iya ba suna mai gani gani. Ranar da kaga sun sheko da gudu sun ce ranka ya daɗe, to sun ga an karanta, an haddace, an iya fiye da su. Ya je Pakistan suka ce majalisar malamai ta ƙasa kai memba ne a ciki, mutumin Afirka ɗan Senegal, amma ya zama memba a majalisar malamai ta ƙasar Pakistan. Ya je Morocco, duniyar da suke ganin su mutanen Morocco suna wani abu, suna cewa duk malanta in ba ta nan ba ne suna ne. Amma a nan suka ce kai memba ne na majalisar malaman ƙasar nan, duk da kai ba ɗan ƙasar ba ne, cancanta ka ta kai ka zama ɗan ƙasar, memba ne na majalisar malaman ƙasar Morocco. Ya je Libya haka, ya je Murtani haka, ya je Saudi Arabia suka ce kai ne annaibul awwal ra'isi a Rabitatul Alamil Islami. Bin Baz yana shugaba, Shehu yana arnaibul awwal, mataimaki na farko, da tijjaniyar shi, da bairar shi, da afirkancin shi, da baƙar fatan shi, dole ta sa aka bashi. Ka diba ka ga yadda ake kyamar ɗariƙar Tijjaniya, amma an rasa ba gaba ba baya, ba tijjanan nan, ba fairan nan, ba fatan nan, na Afirkan nan, zo ka zama mataimakin shugaba. Ba dan da ma waɗannan araƙin naka ɗin guda huɗu ba da kai ne shugaban. Amma ba za su iya ba. Ga ɗan Makka, a ce ɗan Senegal ya zama shugaban majalisar malaman duniya kuma a Makka, kai wannan ghairu maqul. Da haka dole suka kawo ɗan gari ta asubancin ya motsa, amma fa wannan ɗin dole ya zama na biyu. Sun so ko sun ƙi, cancanta ta kai shi wannan wurin. Da haka ya kai ɗan faira, ya kai ɗan Tijjaniya, ka yi ƙoƙari wannan abin da aka san gidanka da shi na shahara a duniyar ilimi, ka zama duk inda ka shiga za ka kare wannan kambun. Kar ka bari a riƙa ɗan malam bai yi halin malam ba, ma'ana ɗan faira bai yi halin shehun faira ba. Ya kamata duk inda aka ga matashin faira, inda duk aka taɓa shi a ilimi, kawai a ji shi gam. In an wurgo ma larabcin, kai ma ka wurga irin shi. In an taɓa ka a nahawu, a ji ka gangan, sai ka ce kai ne Sibawaihi. In an taɓa ka a balaga, baka da dama. In an zo maganin Qur'ani, a ji ka tas. In ana tafsiri, ka yi ta yi. In an zo maganin ilimin hadisi, ya zama kamar kai ne Abu Huraira. Haka ake so ka zama. Sanin Allahnka kuma yana nan ƙunshi a cikin zuciyanka, an ta'budallaha ka annaka. To haka ake so dan faira. Amma an tara dan faira ya maganar alwala da sallah, ya tsaya na ta yin bibi. Farillan alwala nawa ne? An sanya shi limanci. An taɓa wani abun kunya a wani gidan wani babban mutum daga cikin shugabannin Najeriya nan. Aka yi wani bako, aka da sufan malanta. Ban so in yi dogon bayani, kawai dai in nuna mana irin challenge da kalubalen da ya kamata muna dubawa mu gyara. Da sai gan shi za a yi sallar magariba, suka ce gata malam bismillah. Ya shiga gaba, ya gyara, ya gyara, ya gyara. Za a tada ya kama, sai ya ce musu ƙasar zan yi. Aka ce musu gata malam, ai magariba ce. Ce na sani. Subhanallah. Bai ma san magariba ba a mata ƙasar ba.
Wannan wani irin abun kunya ne. Kar ka zama wanda in an ce bismillah a duniyar ilimi zaka bada kunya. Ka kare kan bangidan Shehu radiyallahu anhu, kan bi na ilimi. Wanda Shehu radiyallahu anhu yake cewa, yana faɗa a cikin littafin shi Al-Bayan wa Tabyin an Tijaniyyah wa Tijaniyyi, yace Shehu Tijani radiyallahu anhu yana cewa idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizan shara' wa ma wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. Sai Shehu ce duk lokacin da na karanta wannan makalan ta Shehu Tijani, abinda nake tsinkaya a ciki shine ɗariƙan Tijjaniya ɗariƙan ilimi ne. Sai ce dan a ce a maida ka ga mizanin shar'i ana nufin ka zama malam kenan. In baka zama malam ba, ina kai ina zuwa mizanin shar'i, ka ma san shi ne? Sai ce shi duk Batijjani wajibin shi ne ilimi dan ma ya san mizanin shar'i, dan ya iya komawa wa mizanin shar'i, dan ya gane an wa Shehu Tijjani ƙarya cikin magana da aka faɗa ko an faɗi gaskiya.
To alhamdulillah ‘yan uwa, a Sheikh Munir Adam Koza kenan aka saurara a yayin da ya shayar da al'umma game da martaba da girma da daraja ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, musamman an ji yacca Sheikh Munir Adam Koza ya kawo wasu daga cikin mawaƙan Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ma da yawa wasu ba su san su ba, da sauran bayanai da Sheikh Munir Adam Koza ya kawo na zallar janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama da ƙimarsa da darajarsa da martabarsa da sauransu. Ƙalubale kenan ga Dr. Idris Dutsen Tanshi akan abubuwan da yake faɗa ga masu yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shin jama'a an taɓa jin a Sheikh Dr. Idris Dutsen Tanshi a wajen karatuttukansa ya ware wani lokaci, wani rana ta karatu kawai yana faɗakantar da al'umma waye Annabi, yaya darajar Annabi da martabarsa da sahabbansa suke kamar haka, amma kuma yake fitowa yake sukar masu yin maulidi, yake faɗan munanan maganganu, yake cewa shirka ake yi. Allah ya ɗaura mu akan hanyar gaskiya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ji ka ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.